Danna mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawan sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana.
Wace nafila kenan?
Wanda ka ce na yi nafila in karanta ƙulhuwa, idan na kammala in kira ka.
Na'am.
Eh, to jiya na nema namban baya shiga, sai yau na gwada.
Na'am.
Eh, insha Allah.
To Allah ya sa mu dace.
Amin summa amin.
Kuma yanzu ka na cikin karatu.
Na'am.
Na ce ka jira na cikin wuri na karatu.
Na'am, sai zuwa yaushe kenan?
Yanzu ne ka karanta iza ja'a nasrullahi kafa bakwai sai ka kira ni.
Yanzu?
Eh.
In na karanta in kira ka?
Eh.
To. Yawa malam, na karanta.
Allah ya maka bukatun ka na alkhairi.
Amin summa amin.
Da me da me aka roƙa domin mu taya ka addu'a Allah ya biya maka bukatun ka?
Amin summa amin.
Na ce da me da me aka roƙa domin mu taya ka addu'a?
Eh, fatahi na roƙa kawai.
Eh, fatahi kamar na yaya?
Eh, na arziki.
Allah ya maka.
Na'am.
Allah ya maka arziki.
Amin summa amin.
Allah ya biya maka bukatun ka na alkhairi.
Amin summa amin. Kuma jiya ka ce idan na yi na kira ka za ka faɗa mini ko kai waye ne.
Yi mun bismillah ka ambaci sunanka.
Na'am.
Ka yi bismillah ka ambaci sunanka.
Bismillah. Na ambaci sunana.
Ka faɗa a bayyana mana.
Na'am, bismillah. Sunana Sani.
Allah da Ubangiji Allah ya biya maka bukatun ka na alkhairi.
Amin summa amin.
Dukkan abin da ake nema a wannan duniya da wata lahira Allah ya kasarar maka da shi.
Amin summa amin.
Allah ya sa kuma ya farar rayuwa.
Amin summa amin.
Kana da aure ko?
Yawa.
Ka ce kana da aure?
Eh, ina da aure.
To Ubangiji Allah ya raya maka zuriyarka.
Amin summa amin.
Ya ba da abin da za a ba su yau da gobe.
Amin summa amin.
Wani irin aiki ake domin neman abinci? Mai addu'a Allah ya maka ɗaukaka a cikinsa.
Ina aikin gyaran mashin ne.
To Ubangiji Allah ya maka albarka.
Amin summa amin.
Allah Ubangiji ya sa shi ne shiga su da arzikinka.
Amin summa amin.
Ita rayuwar duniya dukkan abin da bawa yake haƙuri.
Haka ne.
Kuma haƙuri babban hali ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Eh, haka ne sosai ma.
Ka biya maka bukatun ka na alkhairi.
Amin summa amin.
Masha Allah.
Yawa, na ce to ina so dai a ɗan ji a faɗa min ko waye.
Ka ce menene?
Na ce ina so, jiya ka ce idan na gama na kira ka za ka faɗa mini ko kai waye. Kaga ai ban san ka ba, shi yasa na yi tambaya.
Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Amin summa amin.
Eh, guda ka mun abin alheri ka manta, ni na manta shi, Allah ba ka da rabo ka da fiya ne, Allah baya mantuwa.
Na'am.
Shi alheri wani lokacin yana da daɗi domin za ka iya yin sa yau ka tsince shi jibi, za ka iya yin sa yau ka tsince shi gobe, za ka iya yin sa yau ka tsince shi bayan shekara 10.
Haka ne sosai ma.
Allah shi ne ya ruzuku man ya sha'u bi ghairi hisab. Allah shi ne inna ma amruhu idza ya an yaqula lahu kun fayakun.
Haka ne insha Allah.
Ya maka bukatun ka na alkhairi.
Amin.
Eh, menene a zuciyarka?
Babu komai.
Menene a tunaninka na rayuwa?
Yawa, tunani na dai samu gidan kaina.
Ai lokacin da na ce maka ka gaya mun abubuwan da ka roƙa, sai ka ce min ka roƙi fatahi.
Eh, fatahi na roƙa.
Ulil albabi la yata'ajjabu bihi wa hukmullahi kana fasara wannan.
Na'am.
Amma ka san fasara inna innama amruhu idza aradu shay'an an yaqula lahu kun fayakun, haka ne?
A'a, ban san fassaran ba gaskiya.
Kaga ita rayuwar duniya.
Na'am.
Akwai ababuwa da yawa. Duniya tana da sirri, Malam Sani.
Na'am.
Duniya tana da sirri. Allah ya mallaka mana sirrin wannan duniya.
Amin summa amin.
Domin wata ɗagawa ko girman kayi ko jijji da kayi ba na bawa ba ne.
Haka ne.
Don su kan ya ga dama ya karɓi mutum, shi kenan magana ta ƙare.
Haka ne.
Eh, kuma shi mataki na ilimi a wannan rayuwa kullum neman sa ake yi.
Haka ne.
Eh, in kuwa ba ka da shi zai kai haƙuri ka yi biyayya kuma ka nema a wurin Allah.
Haka ne.
Domin Allah shi ne ya ba kuma mai ne shi a wannan duniya.
Haka ne.
Eh, a wani gari ake zaune yanzu domin yi addu'a Allah ya ɗaukaka ka cikin wannan gari?
Eh, ina zaune a Kano.
Da Allah Ubangiji za a gama lafiya.
Amin summa amin.
Ya maka bukatun ka na alkhairi.
Amin summa amin.
Na gode.
Yawa. Yawa malam, na karanta.
Lokacin da kake kai muna cikin lafiya. Kuma ka san jawabi ba zai yi ba ko.
Na'am.
Na ce ɗazu na amsa ne a masu.
Na'am, na'am. Na'am.
Allah ya biya maka bukatun ka na alkhairi.
Amin summa amin.
Akwai wata rana cikin watan azumi.
Na'am.
Na sadu da wani dattijo.
Na'am.
Ka fito daga masallaci na Juma'a, ranar Juma'a ta ƙarshe ta cikin 10 na kwanaki na ƙarshe na wannan wata mai albarka.
Na'am.
Ka tuna wani dattijo wanda na ɗauki abun sadaka ka bashi?
Na'am.
Ka tuna ko ka manta?
Na manta.
Idan kai ka manta, ni na manta, shi Allah wa ma kana rabbuka nasiya ne, Allah baya mantuwa.
Haka ne.
Shi ne dalilin da ya sa na kiraye ka domin na saka maka da alkhairi.
Na'am, to na gode, na gode.
Domin ita wannan rayuwa babu wani abu a cikin ta face kamar yadda Allah yake duk mutumin da ya kyautata maka ka kyautata.
Haka ne.
Na kiraye ka domin mu haɗa kafaɗa da kafaɗa da kai mu ɗaukaka kalmar la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, na'am.
Malam Sani, da Allah zai maka arziki a wannan duniya, ka yi alkawari za ka taimaki musulunci da musulmai.
Insha Allah.
Malam Sani, da Allah zai maka arziki, ka yi alkawari za ka gina masallatai da makarantu na Islamiyya.
Insha Allah.
Malam Sani, Ubangiji Allah ya maka albarka, domin wannan kira da zai yi maka tun da jiya na maka ne ba don komai ba domin mu haɗa kafaɗa da kafaɗa da kai mu ɗaukaka kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, na'am.
Domin ni da kake jawabi da ni.
Na'am.
A kalma ta Larabci kuna kira mu ruwa ne.
Na'am.
A kalmar ku ta yaran ku kuna ce mana fararen aljanu ma'abota manzo Allah sallallahu alaihi.
Na'am, na'am.
Tun da kake
Na'am.
ce
Na'am.
tun da kake rayuwar da
A'a, ban taɓa haɗuwa da aljanu.
Domin mu muke da kiɗa mu yi da makaɗi da ƙananan yara almajirai mabarata ko mahaukan jaki mu zo gaban ku mu tambaye ku wa zai ba mu kalilan, Allah ya maida masa da kasira.
Na'am.
Ba dan ba mu da shi ba, domin jarabawa ne mu muka kasance gare ku a gaban
Na'am, na'am.
Ku kai wa Allah godiya, Malam Sani.
Na'am.
Kai wa Allah godiya.
Na'am, na gode wa Allah, na gode sosai.
Alhamdulillah za ka ce.
Alhamdulillah.
Kuma kai wa Allah kafara.
Hasbuna alhamdulillah, alhamdulillah.
Allahu akbar za ka ce. Allahu akbar za ka ce.
Alhamdulillah, Allahu akbar.
Allah ya maka albarka.
Mai da shi rana.
Allah ne.
Waye yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisabi.
Allah ne.
Waye innama idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Allah ne.
To malam Sani, arziki ya zo gare ka.
Na'am, na'am. Alhamdulillah.
Kuma muddin baka ci amanar mu ba.
Na'am.
Allah ya duniya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda muke ta da mutane bil adama irin ku da yawa, za ku gansu cikin ni'ima da wadata kullum a cikin farin ciki. Wallahi malam Sani, za mu ce ka yi, ka yi, ka bari, ka bari. Allah ya riga ya maka abin da kake nema a wannan duniya.
Na'am, na'am.
Ba a jawabi da uwa je a samu bil adama irin uwan ku ana cewa ana jawabi da fararen ruhanai.
Na'am, na'am.
Kuma yadda Allah ya suranta mu a cikin Alkur'ani, ka yi alkawari dan girman Allah za ka suranta mu.
Insha Allah.
Ka ce ni Malam Sani.
Ni Malam Sani.
Na yi alkawari.
Na yi alkawari.
Gaban Allah, gaban Ka'aba.
Gaban Allah, gaban Ka'aba.
Gaban Alkur'ani izu 60.
Gaban Qur'ani izu 60.
Na yi alkawari.
Na yi alkawari.
Ba zan ci amanar ku ba.
Ba zan ci amanan ku ba.
Na yi alkawari ba zan ci amanar musulunci ba.
Ba zan ci amanan musulunci ba.
Na yi alkawari zan surranta ku kamar yadda Allah ya surranta ku cikin Alkur'ani.
Insha Allah na yi alkawari.
Duk in na karya wannan doka.
In na karya wannan doka.
Wannan Qur'ani izu 60 ya ci.
Wannan Qur'anin izu 60 ya ci.
Allahu akbar.
Allahu akbar, insha Allah.
Kana da jaka ko akwatu a nan, kana da ɗaki na sirri wanda in kai ajiya ba wanda ke taɓawa?
Eh, ban da shi gaskiya.
Ba ka da ɗakin ka na sirri wanda in kai ajiya ba wanda zai taɓa?
Eh, gaskiya ban da irin wannan ɗaki.
Ba ka da jaka ko akwatu a nan?
Akwai jaka dai.
To wannan jaka kana da Alkur'ani izu 60 ko?
Eh, bara a rasa ba, akwai Qur'ani.
To ka cire yan kayan da kuma cikin wannan jaka, sai ka ɗauki wannan Alkur'ani za ka yi bismillah a cikin wannan jaka.
Sai na bismillah in sa Qur'ani a cikin jaka.
Eh, idan ka yi bismillah sai ka sa a cikin wannan jaka.
Na'am.
Domin malam Sani, akwai zakka dukiya kan zullahi la ya faɗa wanda ba ta karewa. Wanda za mu saukar maka domin ka taimaki kanka, ka taimaki musulunci, ka taimaki yan uwa.
Na'am, na'am. To insha Allah zan yi, kamar yaushe ne zan yi?
Eh, ka yi ƙoƙari yanzu nan ka samu wannan jaka. Idan ka samu wannan jaka ka tanada yanzu nan, sai ka dawo mun da kira ka ce baba na tanada.
To shi kenan, insha Allah zan yi.
Maza da ikon Allah mu sallame ka mu kama hanya mu yi tafiyar mu, mu je mu ci gaba da ibada.
To ba damuwa, insha Allah yanzu bari in yi ƙoƙari ne.
Allah ya maka albarka.
Amin summa amin.